Injiniya Abubakar Atiku Musa, ni ne mataimakin kakakin jam'iyyar ADC reshen jihar Kebbi.
Na'am. To, me za ka ce dangane da wato bayanan da aka fitar kan abin da ya shafi wato jam'iyyar ku ta ADC, kwanakin da aka fitar ana wato zargin ku da wasu abubuwa, me za ka ce dangane da haka?
To, alhamdulillahi, gaskiya ne mun ga report wanda aka ce daga Kebbi Post ya hito, wanda yake mun gane shi yana yawo da social media da kuma yawancin abin ɗan jaridu na sada abin ga yanar gizo na sada zumunci. To, a gaskiya mun yi Allah wadai da mun ga irin wannan report ɗin, don saboda alhamdulillahi al'ummar ƙasar nan Najeriya baki ɗaya, ba ma Kebbi State ɗaya ba, kowa ya san irin ƙalubale wanda yake jam'iyyun adawa ka fuskanta da wannan gwamnati. Don saboda wannan gwamnati ba mu taɓa ganin gwamnati wadda take ba ta son adawa ba kamar irin wannan gwamnati. To, kuma abin ya zama tambaya gare su, shin me yasa gwamnatin APC ba ta son adawa? Missa ba ta son adawa? Babu yadda za a yi siyasa babu adawa. To, amma ita wannan gwamnati babu abin da take tsoro ta ji shi kamar Azra'ilu in ta gane shi kamar irin 'ya'yan jam'iyyar adawa. To, me yasa haka? Abin da yasa haka shine dama al'umma sun zaɓe su na don su biya musu muradunsu. To, sun kasa cika waɗannan muradu ta fannin tsaro, ta fannin harkar ilimi, ta fannin infrastructure da harkar ɗaukaka ƙasa. Komi sun mai da ƙasar baya warwas. To, yana kuma sun riga sun san al'umma ba su tare da su, don saboda ba su wa al'umma abin da suka buƙata ba. To, kowa ya sani jam'iyyar APC, ko mu ce gwamnati mai ci, sun watsar da jam'iyyar PDP, sun shiga cikinta, sun mata kace-kace, sun tarwata ta. To, hakan gana kuma sun kaso su shiga cikin jam'iyyar ADC. To, alhamdulillah, mun kowa ya ga abin da kotu ta zartar a Abuja wato last week, cewa a ADC yanzu ba ta da wani function. An riga an tabbatar da cewa national chairman namu shine a chairman wanda zai jagoranci ADC. Kuma aka samu wani function kuma da wasu ƙungiyoyi da sun haka na cewa suna son a cire sunan ADC a matsayin jam'iyya. Kuma shi kai ne wannan kotu ta tabbatar da wannan babu wannan hurumi. Kotu ta tabbatar da cewa lallai jam'iyyar ADC cikakken jam'iyya ce wadda take za ta tsaya a yi takara ita a 2027. To, ganin haka, dama tun wurin wannan kulle-kulle waɗannan mutane sun yi nasu rassa, kowace jiha akwai waɗannan rassa na ire-iren waɗannan mutane. Haka mun mana a nan jihar Kebbi a gida muna da irin waɗannan mutane waɗanda suke gwamnati ke amfani da su, suna zuwa suna ƙoƙarin ganin cewa sun kawo function a cikin jam'iyyar ADC, wanda yake alhamdulillah asirin su ya tonu, don saboda abu ya kai ƙarshe. Dalilin da yasa nace abu ya kai ƙarshe shine yanzu dai Federal High Court, ko kuma ce can Abuja, kotu ta tabbatar da cewa lallai national chairman shine a cikakken chairman mai inci, wanda yake shine a zaɓaɓɓen chairman, shine a chairman na riƙon ƙwarya na jam'iyyar ADC, wanda yake duk wani wanda ka ikirarin cewa shi ɗan jam'iyyar ADC na, to yana ƙarƙashin shi. To, babu dalili ko hurumi mutum da zai tuwa ce misali ya ayyana kai ne matsayin chairman misali na jiha ba tare da sanin ita national ba. Can jiha a national suna da wakili wanda sun ka akwai national suna da ciyamomin su wanda yake kowace jiha tana da wanda ciyaman ɗinta wanda take national ta san da shi. Sannan duk wani abu wanda aka son a iza ya kai mu al'umma magoya bayan jam'iyyar ADC, ana izo yana ta turu wannan ciyaman wanda yake shine zaɓaɓɓen ciyaman munan jihar Kebbi, wato Injiniya Bala Safiyanu. To, babu dalili da wani zai hitowa ya ayyana kai ne a matsayin ciyaman alhali ita can national ba ta san da shi ba. Dalilin da yasa nace ma haka, duk wata alaƙa ko wani hulɗa da jam'iyya kai ita jam'iyyar ADC, duk wata alaƙa ko wata hulɗa za a yi wanda wani saƙo da za a kai ma al'umma ta gehen misali membership da muke yanzu. Kaga yanzu alhamdulillah mun riga mun fara register membership tun last week, wanda yake an ba da kwanaki. Yanzu ina ga kwanakin da sun ka rage a cikin rajistar membership bai wuce kila huɗu ko biyar. Muna ma kira, muna so mu yi da wannan dama, muna kira da al'umma da su fito su yi ƙoƙari su yanka wannan kati. To, ina baka misali da wannan membership card. Kaga wannan membership card an kawo ta ne ƙarƙashin jagorancin Injiniya Bala Safiyanu. To, har in gaskiya na su 'ya'yan jam'iyyar ADC ne, me zai hana su je can su an su membership card a ba su wakilci na membership card? To, kaga wannan alama ta nuna cewa lalle lalle mutane na waɗanda suke gwamnati na amfani da su wurin ganin cewa sun kawo hargitsi da ƙoƙarin tarwatsa jam'iyyar ADC, wanda yake Allah ba zai ba su sa'a ba, asirin su ya tonu, kowa ya shaida ya gani. Yanzu misali ga harkar membership card ɗin nan, an ga kowa san uwar jam'iyya ita ke gudanar suwa. Sannan duk wanda ya rajistar membership, duk wanda ya rajistar membership, to shine a halattaccen ɗan jam'iyyar ADC. Duk wanda an riƙe da tsohon membership, har in bai kawo ya sake sabunta ta ba, To ya hita daga cikin jadawali na 'ya'yan jam'iyyar ADC. Sannan kuma ba za ka zo ka yi rajistar jam'iyyar ADC ba ba tare da amincewa da jagoranci na Injiniya Bala Safiyanu ba. Don saboda shi Injiniya Bala Safiyanu shi ne halittaccen injiniya, ko shi ne halittaccen ciyaman na party wanda national ta san da shi, kuma wanda yake national tabba hurumi na gudanar da harkar membership card. Duk wani kwamiti daga nan, daga jihar mu ta Kebbi har zuwa local government, duk wanda kaga ya yanki wannan membership, to ya amince da jagoranci da Injiniya Bala Safiyanu. Kuma sannan wanda bai da membership wanga karo, to ya hidda kai ne daga cikin jam'iyyar ADC, shi ba ɗan jam'iyyar ADC ba ne. Saboda haka yanzu duk wani wanda ka ayyana kai ne shi ɗan jam'iyyar ADC ne, to muna kira da gare shi ya taya yanka membership card. Sannan akwai ka'idodi da an ka sa wurin yankan membership card ɗin nan. Za a yi ta online ne. Idan ka je ka yi online, ba wai shi kenan an tabbatar da kai matsayin ɗan jam'iyya ba. A'a, sai ita jiha ita kanta za ta going through ta tabbatar da kai ta gehen izaka da ward ɗinka domin a baka membership card kuma wanda za a sake basuwa ta biyu. Wannan membership card da za a baka ta biyu, ko da zaɓe za a yi ta ƙato bayan ƙato layi, wanda yake shi muka sa ran bisa da constitution inda an kasa bana na 2026, wanda an kasa na cewa za a yi zaɓe ƙato bayan ƙato. To wannan membership card ita ka nuna shaidar cewa lallai lallai kai ɗan jam'iyya hake. Sannan jiha ta amince da kai, ta gani yanzu wanda da kai rajista ma online ka kai, in jiha ba ta amince ba, kayi aikin banza. Don ku hakan ga yanzu babu wani ciyaman, ciyaman guda na gare mu ADC, kuma ADC guda ta jihar Kebbi, babu wata ADC. Duk mai son shiga ADC kada ya taya koma gehe, dan yana gehe wallahi ba dan ADC ba ne. ADC guda gare mu. Wannan ADC kuma ita ta hidda jadawalinta na membership card. Har in akwai wata ADC ko akwai wani jagora, to ya koma can national ya taya an so ragamar gudanarsuwa ta jam'iyya. To amma ragamar gudanarsuwa bai yiwuwa tana ga hannun ciyaman, sannan wasu na zuwa suna aina da kansu wani ciyaman. To mu ba mu da wannan gaskiya a jihar Kebbi. Sannan muna kira da al'umma, duk wani abu da sun gani ko wani rubuce-rubuce, ba daga gare mu ba ne, ba daga al'ummar ADC ba ne. Daga muna zargin gwamnatin jiha ita ce ke amfani da wannan dama domin ganin cewa an tarwatsa jam'iyyar ADC. Kuma bi izinin lahi al'umma sun gane, al'umma sun san abin da ake ciki. An dai ga yadda suka ƙoƙari, suna shakka adawa ne, tsoron adawa suke yi. Kuma adawa bi izinin lahi za mu yi ta. Kuma bi izinin lahi babu gudu babu ja da baya, za mu tabbatar da cewa mun kawar da wannan gwamnati. Baɗewar haka sai dai wani labari ba ita ba. Baɗewar haka Allah abin da ya kai mana rai, sai dai a ce elected government, amma dai ba wai abin nan mun riga mun wuce wannan wuri. Saboda haka muna kira da al'umma su kwantar da hankalinsu. Duk wani abu da suka ji ko kuwa an ce wai jam'iyyar ADC lahiya lau take, ba ta da wani tashin hankali, ba ta da wasu rarrabuwar kanu, wannan magana banza ta, magana ce an haƙiƙa domin a ga cewa an tada hankalin al'umma.
To a kenan yanzu kuna zargin jam'iyya mai mulki da shiga tana wato rarraba kawunan jam'iyyar ku ta ADC ne, ko ya abin yake?
Eh, ai ba wannan ba zargi ba ne, sanin kowa ne wannan, ai bayyane yake. Alal misali, ai za ka ga misali ba a taɓa gwamnati wadda ta ɗauki misali ɗan jam'iyya adawa don ya mata aiki ba, ta sa shi ta bashi minista kamar wannan jam'iyya. Yanzu ga Wike nan misali, ko minista of Abuja, irin abin da yake yi, kaga da shi aka yi amfani aka tarwatsa jam'iyyar PDP. Sannan kuma a to yanzu babu jam'iyyar da ka zuwa ta faɗa ma gwamna, misali zaɓaɓɓen gwamna, a ce in hina son a bashi cikakken allocation ne ko cikakken kuɗi yadda aka ba sauran gwamnoni, sai in hina iya bin gwamnati. Wannan gwamnati ɗin muka san da wannan abin da muka sani, gwamna duk inda yake zaɓaɓɓen gwamna za a bi allocation ne yadda ya dace a bashi, kuma duk romuwar ta hito a raba a bashi. Amma gwamnatin APC ita ɗai an ka samu gwamnati da kaji gwamna ka hito ya kuka da kai ne, ya koka da kai ne, ya kuka ya ce abin da aka ba 'ya'yan jam'iyya mai mulki bai ɗaya da nasu. Saboda haka akan wannan romuwar zai iya komawa domin ya ci wannan romuwar. Kaga wannan gwamnati da an ka sani da haka nan. Mu tashi mu to sanda an ka san gwamnatin demokuraɗiyya a Najeriya, ba a taɓa demokuraɗiyya wadda take zalunci ta hishe shi da hili kuma ba su da kunya wasu wagga gwamnati ta wadda jam'iyyar APC mai mulki ke jagoranci. Gare ta mu haga irin wannan abun, wato nuna rashin kunya, wato ba su da kunya, ba su tsoron wani, ba su tsoron danne hakkin talaka, suna son su murƙusar da talaka da ƙarfi da yaji, a tabbatar da an kawo da adawa, ya zama ko talaka na so ko bai so, sai sun miƙe da mulki a 2027. To muna kira da al'umma da su san da wannan, muna kira gare su su hito su yanka rajistar membership ta ADC, domin mu mun bambanta da kowa. Wannan membership da zaka yanka ita ka baka dama ka tsaye da tun wurin tsaye da ɗan takararka, ka zaɓi ɗan takararka da ya dace domin ka tsaye da shi ɗan takararka, domin ka ga cewa haka ko da Wannan zalunci da ake yi, a wannan zalunci da wannan gwamnati ke muna ta mai ci ta jam'iyyar APC.
Amma ko da yaushe suna wato barranta kansu da cewa suna da hannu da wato bita da kulli da ake yi, musamman ga ita wato dakataccen shari'ar da ake yi da jigon ku a nan jihar Kebbi. Me za ka ce dangane da wannan?
To, ai wannan gaskiya ta hito fili. Alhamdulillah, ai akwai point point kusan guda uku mu ce kuko zuwa huɗu. Na ɗaya dai, kaga dai shi dai jigo aiki na yawa gwamnati, wato minista na Attorney General na Najeriya, minista na kaga aiki na yawa gwamnati. Mu a matsayin mu na 'yan jam'iyya ba za mu hana gwamnati ta bincike shi ba, amma bincike ta wani hali? Kaga bai yiwuwa ka ce yanzu misali a jam'iyya abin da yake suna ita tun in ka kula ya aka yi aka ma fara cewa an kama minista, wa ya fara rubuta wannan petition na cewa suna son a kama minista? Sai a duba shi awwa mi a aikin shi a jihar Kebbi. Kusan wanda ya rubuta petition an san mutum na wanda ya fara rubuta petition ɗin a nan jihar Kebbi, wanda ka amfani da wata ƙungiya da sunan cewa ya rubuta petition wa minista. To kuwa san shi ni a tarihi ne shi awwa, to kuwa san shi ya san da cewa mutum na wanda yake ɗaya daga cikin mutanen gwamnati wanda an ka ɗauki yankin al'umma, wanda yake ba su da aiki, su department su kawai yanayin su ɗaya shine yaya za su yi su kawo mutum da sun lura cewa shi jagoran ta bawa abin da ya kaso, illa ka kawo mai an yi an ce ko kuka kawo mai tsegumi dai da yadda za a yi. Kuma shi muradi ne ɗaya duk mai kawo mai ga yadda za a bi, hanyar da za a bi a ga cewa ya kai ya ci mulki 2027. To kaga wannan ƙungiya ita kuma hanyar ci abincinta ne na rubuta ma duk wanda ya toyo ya ce ba daidai gwamnati ka taya ba. To shi wannan ƙungiyar ta haifar ba ta da aiki illa ta ga cewa ta kama wannan mutum an kai gidan yari, ko ta kama shi aikin wannan shi a sana'a. In ka gane shi, shi a sana'a. Kuma ran da yake in ka tambaye shi cikin mutanen da ya rubuta ma petition ko ya kai gidan yari, ya faɗi mutum guda wanda an ka taɓa yanke ma hukunci cewa tabbas tabbas gashi an yanke mai hukunci bisa da ƙarar da ya yi mai, babu shi, babu mutum guda. Ni na ƙalubalance shi da wannan. In yana da mutum guda wanda ya taɓa kai kotu da sunan ya zarge shi da abu kaza, kotu ta yanke mai hukunci, ta kama shi da wannan laifi, an ka yanke mai hukunci, na ƙalubalance shi ya hito ya faɗa ma al'umma. Babu wannan. Dan kuwa kaga muna zargin mu ya zama ɗaya kenan. Kuma zargi na biyu, za ka ga wannan gwamnati ce ta hito da kanta ta faɗi, ta ce ta hito da kanta. Mu ba mu taɓa hitowa da media ko da wani abu mun ka tambaye mun ka ce muna zargin gwamnati cewa tana da hannu ciki, amma wannan gwamnati ita ce ta fara hitowa da kanta ta ce ta barantar da kanta, wai ita ba ta da hannu cikin wai kai ƙarar Abubakar Cika Malami kotu. Watan bai ta kamar yaro na ya ce ya yi kace kace da ya tudda miyan mama ta ko ya sha kunu ya tusuwa, ya yi kace kace, sai ya tuya ce to ba hani ne sha kunu nan ko ba ni ne tudda kunu nan. Kaga dai kuma ga kace kace da hannun shi da hannun ciki kace kace. To kaga haka muka tuma ita jam'iyyar APC, ba mu muka tambaye ta ba, amma ita ta hito tana faɗin cewa ba ta da hannu, ba ita ta yi kaza ba. To kaga mu ba mu tambaye ta ba, wannan da muke wace cewa ita ta yi ba, amma ita to ta bayyana kanta. To kuma sannan kuma alhamdulillah, sannan an ce ana zargi ne akan kaza. To kuma al'umma na gani shaida ne, ba a taɓa tuhowa ba ko da aka kama shi babu laifin da aka ce an kama shi da shi. Sai bayan an kama shi sannan aka to ana lalaben laifi, ana lalaben yana za a iya a samu laifukan da za a liƙa mai. Sannan kuma kowa san constitution na huɗu, kowa san constitution na dokar ƙasa cewa idan an ka ce an kama ka da laifi, to kana da hurumi na a baka belin ka, ko ba haka ba? An ga yadda an ka ba da beli ne sau ɗaya, kuma an ka sake towa nan bakin abu ga DSS suka to suka abu ga aka sake kama shi, kuma an ga yadda aka suna su da alfahari wanda yake ba a taɓa wa kowane ɗan ƙasa irin wanga abu ba. Kuma duk gwamnati ce. Don ku hakan babu wani dalili da za a ce ba za mu zargi gwamnati ba. Dole mu zargi gwamnati, don gwamnati ita ta da waɗannan jami'ai, kuma ita ta faɗa musu yadda suka so a yi, sannan su su aikata. To wallahi ina shaida ma su ma'aikatan kaki da kotu har sun gaji lamarin wa gwamnati, don su ba su taɓa wahala ba. Kotu da jami'an tsaro ba su taɓa wahala cikin harkar siyasa ba irin wannan lokaci, don saboda gwamnati ce kasassan gwamnati wadda ta kasa, gwamnati ce wadda ta kasa, kuma tana son ta yi amfani da jami'an tsaro da kotu wurin ganin cewa da ƙarfi da yaji an murɗa sun miƙe. Kuma bi izinin lahi asirin su ya toni, komai nasu ya wargaje.